وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi, inda muke karanta ɗaya daga cikin littattafai biyu, imma Sahihu Muslim ko kuma Sirajus Salik, a wannan masallaci na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir da ke Gombe Line a birnin Gombe a jihar Gombe a wannan ƙasa ta mu Najeriya, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ya ji kan malam, isa ya huta, magabata nesa da kusa da suka gabata, Allah ya kai rahama kaburburansu, ya yafe musu kurakuransu. Jagoran wannan aiki, khalifan malam na farko, a Shekhu Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi wa malam kariya, ya ƙara masa taimako, ya taimaki dukkan mataimakansa masu taimakawa wannan aiki da wa'azi da karantarwa da limanci da karanta Alƙur'ani da fassara shi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da dukkan kowane irin nau'i na taimako. Muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya sa aljannar Firdausi ta zam makoma gare mu. Yau ina ga 19 ne ga watan Rabi'ul Awwal 1440 jira, daidai da 16 ga watan 10 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu yau a cikin Sahihu Muslimi mai maganar kaba'ir. Kaba'ir, in dai akwai sagha'ir, to akwai kaba'ir ma. Ina fata an gane. Babin da muka karanta kafin wannan babi yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Huraira ya ruwaito, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanne aiki ne mafifici. A hadisin farko ya ce al-imanu billahi, sannan ya ce sannan sai wanne? Sai ya ce al-jihadu fi sabilillah. Yace sannan sai wanne? Yace hajjun mabrur. Kuma na yi bayani yadda aka samu bambance-bambancen a wani hadisi, in an ce wanne aiki ne ya fi, to ba imani da Allah ake fara ambato ba, ko ba haka ba? Kuma na faɗi dalilan yin haka, ko ban faɗa ba jama'a? Na ce munasaba ce, idan aka ga a maganar imani ba ka da matsala a wannan zaman, a wannan bayanin, to abin da za a ce maka mafifici, tunda ka wuce maganar imani, an gama da wannan, kai baka da matsala, an riga an ga aikinka. Dama imani aiki ake gani a fassara shi, to ba za a ce maka imani da ba. Ko munasabobin duka na yi bayani, Allah sa kuma mun fahimta. To tunda akwai mafificin aiki, akwai kuma mafi munin aiki. Saura shi yasa babin daga wannan sai wancan. Wancan zai tambaye mu menene mafi munin aiki, kamar da za mu gani insha Allah ta'ala. Babu Bayani kauni shirki aqbaha dhunubi wa bayani a'zamiha ba'da. Kun san abin da yasa nake karantawa dalla dalla ko? Kun sani? To shikenan. Babu bayani kauni shirki, babin da zai yi bayanin cewa shi ita shirka ta kasance aqbaha dhunubi, kaman yadda kana yake aiki ne, haka ma sunan kana ma zai iya wannan aikin. Saboda haka idan da kana ashirku aqbaha dhunubi, aqbaha, to saboda haka kaunu shi ma aqbaha. Allah sa mun gane. Saboda na'am, aqbahu. Oh, eh, to in dai bai kawo wancan ba, sai ya ce ana kume kaunu babu bayani, sai ce babu kauni shirki aqbahu dhunubi. Ah, shikenan, a gunnaku kana tamma ce, ni ku a gunnawa kana naqisa ce. Kun gane jama'a? Kuma kar wani ya tambaye ni wace ce naqisa, wace ce tamma. In yana so ya je ina? Eh, malai ya ce in yana so ya tambaya ya je gun karatu ranar Litinin, ya jira bayan an yi tafsiri. Wa bayani a'azamiha ba'dahu, kuma babin zai yi bayanin wanne ne mafi girma ba'dahu, bayan shirka. Shirka ta ciri tuta, ba zunubin da ya fi ta girma. Sai dai ka ce to bayan shirka sai wanne? To za a yi mana bayanin sai wanne. حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم قال إسحاق أخبرنا جرير وقال عثمان حدثنا جرير عن منصور عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل عن عبد الله قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب أعظم عند الله؟ أي الذنب أعظم عند الله؟ Wanda zunubi ne mafi girma a gun Allah, wanda Allah ya fi ƙinsa fiye da kowanne? Qal, ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka. Na farko, ka sanya wa Allah kishiya bayan ku shi ya halicce ka. Wanda ya yi halitta shi ya fi cancanta a bautawa. Afaman ya khluqu kamar la ya khluqu? Shin wanda ya yi halitta zai yi daidai da wanda baya yi? Ya khluqu, yana yi. Allah yana halitta kullum. Zai yi daidai da wanda baya yi? Qal, sai ce qultu lahu, sai nace masa inna zalika la'azimun, lalle wannan babbar magana ce. Qal, qultu thumma ayyun? Sannan sai wannan zunubi? Qal thumma, sannan an taqatula waladaka makhafata an tat'ama ma'aka, an yad'ama ma'ak. Daga shirka sai Wanda ya kashe ɗansa don tsoron kar ya ce iya son abinci ya nemo masa abinci, tsoron talauci. To idan muka duba sai ya ce, ƙal, ƙultu thumma ayyun ƙal, thumma an tuzaniya halila jarik. Sannan ka yi zina da matar makwabcinka, inda an ta ziniya mukhatab ne, dole ka faɗe shi yadda ka yi zina da matar makwabcinka. Waɗannan abubuwa a wannan hadisi, daga shirka sai kashe rai, daga kashe rai sai zina. Allah kare mu. Mun sani ayoyi a cikin Alƙur'ani mai girma da suka nuna cewa duk zunubi in ba shirka ba ne, in Allah ya so ya iya gafartawa musulmi, amma in shirka ne to ba gafara. Wato in Allah bai so gafartawa ba, kuma ba ma ba zai so gafartawa ba shirka. Amma sauran zunubai komai girmansu, in Allah ya so gafartawa sai ya gafarta, ba sai an yi wa mai shi azaba ba. Idan bai gafarta ba kuma ba shirka ba ne, sai a yi wa mutum azaba daidai wannan zunubin, a ɗauraye shi da jahannama, kamar da ake ɗaurayar kayan wanki da ruwa mai tsarki, sai a ɗauraye shi da jahannama gwargwadon yadda Allah ya so, kwana nawa, wata nawa, mako nawa, shekara nawa, gwargwadon yadda Allah ya so, gwargwadon girman zunubin. Sannan an ɗaure shi kuma sai a kai shi aljanna, tunda shi dama Allah ya gafarta masa, ko kuma shi wannan abin da ya aikata bai tuba ba kuma ba shirka ba ne. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Sannan kisan kai, ayoyin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani kullum ana ja, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Ga sunan dai ayoyi da suke magana akan cewa shirka sai dai kawai mai ita ya tuba. Allah kiyaye mu, Allah ya kare mu. Kuma shirka ma'anansa haɗa Allah da wani wurin me? Wurin aikin Allah. Ka ce Allah tare suka haɗa kai da wani mutum ko wani sarki na ƙasa kaza suka yi sama, ko suka taru suka faɗi kaza, ko kuma ya haɗa Allah a sifofin Allah alƙidamu. Alƙidamu walbaƙa'u sifofi ne na dawwama da kuma wanzuwa. Ma'anan ƙidamu ba ranar da ba Allah a baya can, shi ne ƙadimi kenan. Baƙa'u ba ranar da Allah zai ƙare a gaba, shi ne baƙa'u. Wanda duk ya ce yana da baƙa'u ko yana da ƙidamu ya yi ridda. Ku duba Muktasar Sani ɗin ba lawalin ba, a babin ridda kusa da ƙarshen littafin. Mun gane jama'a? Saboda haka haɗa Allah da wani a cikin sifa, balle bauta, ce bari a haɗa Allah da wani a bauta musu, bautar ta Allah ce, amma sai an ambaci sunan wani a gauraya, ana ga kamar Allah ba zai iya karɓa shi kaɗai ba. Wanda suke cewa ba dama ka tafi zuwa ga Allah direct, sai ka nemi wasiƙa ko wasila, wai a ce shehu wane Shi za ka kama ƙafarsa ya kai ka ga Allah. Kuma ƙafar fara ce. Ya kaga ƙafar fara? Allah ya sauke. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ku nemi wasila zuwa ga Allah. Menene wasila? Anan suke ba da mutane. To ai wasila Allah ma ya ambace ta. Saboda kama kafa shehi ne wasila. Wasila mai annabi ya aikata sallallahu alaihi wasallam. Yaya ya aikata? Ba dama ka bauta wa Allah kai tsaye baka koyi yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata ba, shine wasilarka. Domin za ka je ka yi shirme. Ba da annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi iqama ba, a Qur'ani akwai iqama ne? Ba da annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ruku'u sau ɗaya ya yi ruku'u, amma sujjada sau biyu ake yi. Allah a Qur'ani ya ce ku yi sujjada, ku yi ruku'u, ya wasjudu warka'u, ya Maryam qunti li rabbiki wasjudi warka'i marraki'in. Ku yi sujjada, ku yi sallah, ku yi ruku'u. To wa ya ce maka ruku'u sau ɗaya ne amma sujjada sau biyu? In mutum bai koyi aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kaga ita ce wasila. Wanda zaka ce da ya isa yayi maka wasila, da ya ƙaro maka wani abu ya ce daga Allah ne. In ko ya ƙaro, to ya fita daga addinin ma gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar da yadda ake yi gaba ɗaya, an gama. Ina fata jama'a an gane. To sannan kashe rai kuma mun sani. Ƙabila shine ya sunnanta kashe rai a duniya. Dan annabi Adam ya kashe ɗan uwansa Habila. Faɓawa'at lahu nafsuhu qatala akhihi faqatala. Ransa ya raya masa kashe ɗan uwansa, sai ya kashe shi. Magana ta ƙare ko bata ƙare ba? Ya rasa yadda zai da gawar. Dan ba taɓa mutuwa ba bare ce ya taɓa gani yadda ake da gawa. Sai da Allah ya turo hankaka, suna faɗa ɗaya kashe ɗaya. Sai ya ga ya tona rami ya binne ɗan uwansa. Sai ce kai, ina ma zan iya yadda hankakan nan yayi in ɓoye gawar ɗan uwana a rami. Shikenan sai ya kwaikwaya. Kashe rai yana cikin manyan zunubai, abin da ba ka iya yi, ka yi ƙoƙarin rasar da na wani. Shi yasa don a kare rai, Allah subhanahu wata'ala ya ce hukuncin wanda ya kashe wani da gangan a kashe shi, saboda girman ran. Da ana iya yin rai, sai a ce duk wanda ya kashe rai sai ya yi sabo. Ba yi. Idan mutum ya kashe wani da kuskure ba da gangan ba, sai a ce to ya biya diya don ya ɗanɗana a kansa, kuma da shi da ‘yan uwansa za a taru a biya diyar. Shi yasa ake so kowa ya yi wa ɗansa da zuriyarsa ƙani da wa, ya yi musu tarbiyya mai kyau, don suna iya jawo masa masifa ta shafe shi. Idan ɗanka ya kashe mutum, Allah ya sauwake, da kuskure fa, to in ya zo biyan diya za a raba muku ne ku magadansa. Yanda in rasuwa ya yi yana da dukiya, duk ‘yan uwa kowa zuba ido zai yi ya ce a bashi rabansa na gado ko? To ya jawo masifa ma hadda ku. Ana gadon alkhairi. Allah kare mu. To zina, Allah subhanahu wata'ala ya haramta zina, ya halatta aure, kamar yadda ya haramta riba, ya halatta kasuwanci, ya halatta riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. To fanki wa in khiftu ala tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. An baka dama. Wani ce shi mace ɗaya ba za ta ishe shi ba, Allah ce an baka daman biyu. Biyu ba za su ishe ka ba, aka ce an baka daman uku. Ya ce ukun ma ba za su yi masa ba, aka ce huɗu. To in ka ce ba za su ishe ka ba, sai a ce to lokacin da ake da ƙwarƙwara bayi za ka iya saya, ko nawa ka saya. Don Allah ƙuntatawa ko yalwatawa? Wannan da aka yi maka wannan aiki, ka zo ka ce kuma kai an ƙuntata maka don an ce karkai zina? Kuma kai ba dama ka ce ka ba da ‘yarka ka ce a yi zina da ita, ko uwa ko ƙanuwa ko ya, ba mai yin haka. Amma yana so ya yi da uwar wani ko ‘yar wani ko ƙanuwar wani ko gwaggon wani ko ya dukkan wani ko ummar wani. Allah kiyaye mu. Saboda haka mu nisanci waɗannan zunubai da waɗanda za mu ji nan gaba. Allah taimake mu. حدثنا عثمان بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم وجميعا عن جرير قال عثمان حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل عن عمرو بن شرحبيل قال قال عبد الله قال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب أكبر عند الله؟ Wanne zunubi ne mafi girma a gun Allah? Qal, sai ya ce an tad'u lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka bautawa Allah tare da sanya masa kishiya bayan ku shi ya halicce ka. Wa huwa khalaqaka, bayan kuwa shi ya halicce ka. Qala thumma ayyun, sannan kuma sai wanne? Qal an taqtula waladaka makhafata an tat'ama an yat'ama ma'ak, ka kashe ɗanka don tsoron kar a ce sai ka nemo masa abinci kullum. Wannan jahiliya an yi wannan. Farkon musulunci kafin Allah ya hana, wasu sun yi ba su sani ba, daga baya sun sani sun daina. Kuma duk al'islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci yana yanke abin da aka yi kafin fahimtarsa. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana ayoyi masu yawa a jahiliyar Larabawa da jahiliyoyi daban-daban. Wasu ‘ya'yan mata suka fi kashewa, don mace ba ta ɗaukar makami ta je yaƙi, kare ƙabila, kare gari, kare iyakar ƙasa, kare waye. Saboda haka sai a kashe mace in an haife ta tun tana ƙarama, kar mutum ya girma, kar matar ta girma ko ɗiyar tana wucewa na ce, a kaga wannan ‘yar wane ce, yana tsoro a riƙa danganta masa ɗiya mace a ce ɗiyarsa ce. Wa idza bushira ahaduhum bil unfa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bih Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. In aka yi wa ɗayansu albishir da matarsa ta haifi ɗiya mace, fuskarsa za ta yini walla yini ba ta ya kwana, walla ya yini. Duk min akhawati inna ko? Kana min akhawati, dhalla min akhawati kana, ba ta ma haka. Haka ne? Min akhawati kana, kana sara laysa, kana sara laysa, dhalla, bata, man fakka, ma fatiya, ma bariha, ma zala. To waɗannan haka jahiliya suke yi. Saboda haka wasu kuma su ce yanzu abin da za su yi, ana talauci, ba zai iya ciyar da 'ya'yan da zai haifa ba, a yi wa matar allura, a zurkuɗa mata allura ba dalili. Me dalilin? Ya ce kar a yi yawa. Amma idan dalilin shari'i, me dalilin shari'i? Shawarar likita, akwai rauni da matar take da shi, tana haihuwa akai-akai, zai zama matsala gare ta ko ga ɗan ko da yayan ɗan, ba zai samu nono yadda ya kamata ba, masu kunika. Idan da shawara ta ƙwararren likita amini, an ce ɗabibun aminun, shine zai ba da shawara a yadda. In ba da wannan ba, mutum ya ce zai kar ɗansa ma ya zo duniyar tukunna ma gaba ɗaya. Su suna su sai ya zo suke kashewa, wasu kuma yanzu ana shi zuwa duniyar ma suke yi, ko kuma a yi cikin ya zama ɗa, a gama masa halitta, ya ce aje a zubar. Eh, aje a zubar. In ba sa'a ba a yi biyu babu, da shi da uwar su tafi. Kuma an ce wannan zub da cikin da ake ta yi kamar ba da dama ne a yi ta zina. Duk wacce take dama ba Allah ake tsoro ba, abun kunya ake tsoro, to in an yi cikin sai a zubar, shi kenan. Allah kiyaye mu. To sai ya ce thumma ayyun? Qal an tuzaniya halilata jarik, kai zina da halaliyar makwabcinka. Halila shine halaliyar makwabcinka. Wace ce halaliya? Matarsa. Kun gane jama'a? Fa anzalallahu azza wa jalla tasdiqaha, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da gaskata wannan. Yace walladhina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Saboda haka wanda ko waɗanda ba sa haɗa Allah da wani abauta, to ba sa kashe rai. Wanda ba sa shirka ba sa kashe rai. Rai wani irin rai? Nafsa lati harama Allahu, ba sa kashe ran da Allah ya haramta kashewa, illa bil haqq, sai da cancanta. Menene cancanta? Wanda ya kashe wani, la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: الثيب الزاني.
Wanda ya taba aure ya sadu da matar halattacciyar saduwa, in yayi zina a kashe shi. Wan nafsu bin nafsi, haka rai a bakin rai. Eh, at-tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a, mai barin addininsa, mai raba kan jama'a, shine wanda yayi ridda, ya aikata abin da ake cewa wannan abin ridda ne. Alhamdulillahi, littattafan musulunci sun yi babi na ridda don a kiyaye kar a aikata. Mun gane jama'a? To rai kuwa bil haqqi ana kashe shi ne. Waɗannan abubuwa da makamantansu suna nan da yawa. Mun gane jama'a? Wanda duk ya aikata haka, to ya auka, ya haɗu da babban zunubi, kuma Allah subhanahu wata'ala zai shigar da shi jahannama ranar kiyama, ya dawwama a ciki a walakance. Sai dai wanda ya yi imani, ya tuba, ya aikata ayyuka na ƙwarai, to waɗannan Allah zai musanya musu mummunan aikin da kyawawa. Gara ɓasa sai Allah a madadin mummuna, ba za a shafe shi a bar shi ba. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, ya musanya musu mummunan da kyakkyawa. Saboda me? Wa kana Allahu ghafurar rahima, mai gafara ne, mai rahama ne. Allah ya mana gafara, Allah ya mana jin kai. Jama'a, mun ji manya-manyan zunubai waɗanda suka fi kowanne. Babu bayanil kaba'iri wa akbariha, babin da zai yi bayanin kaba'ir. Kabira guda ɗaya kenan, kaba'ir da yawa, saghira guda ɗaya kenan, sagha'ir da yawa kenan. Malamai sun yi bayani menene kabira. Bayanan da Ibn Taymiya da Imam al-Qurtubi da Imam Zahabi da Imam Ahmad suka rinjayar shine abin da ake cewa kabira shine duk zunubi, al-kaba'ir, kullu dhanbin khatamahu Allah binarin, duk zunubin da Allah ya ce mai aikatawa wuta, ko ba ce ma kabira ba, ya shiga. Aw ghadabin, Allah ce wa ghadiba Allahu alaihi, to kabira ce. Aw la'na, ko kuma tsinuwa. Aw azabin, ko kuma azaba, wanda ce azabun alim. To duk wannan irin zunubi su ake cewa kaba'ir. Saboda haka, shin zunuban guda nawa ne? Malamai sun tattauna. Tun da dai an maka tarifin su, to zunuban da suke iya ɗaukar wannan bayani suna da yawan gaske. Ko dai Allah ya ce wanda ya zai shiga wuta, ko kuma Allah ya tsine masa, ko Allah ya fushi da shi, ko kuma a ce zai shiga azaba. Waɗannan abubuwa suna da yawa. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, ku nisanci zunubai masu wanzarwa a wuta guda bakwai. To shin bakwai ɗin ne kawai? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce wahiya ila 70 aqrab minha fi sab'i. Zunuban nan sun kusa 70.
Kai, bayanan malamai ma sun kai su ɗaruruwa. Wasu malaman duba ba bakwai ba ne kawai cewa as-sab'a al-mubiqat adadun ghairu mafhum. A cikin shari'a kana da al'ada da laysa laha mafhum. Za a ambaci adadi amma ba sunansa iyakancewa ba. In ka nema wa kafirai mushrikai gafara 70 marra, sau 70, Allah ba zai gafarta musu ba. To in kai 80 fa? A to kaga ai sai in ce in ne 80 kan zai gafarta musu. To ba iyaka, to gair mafhumi ne. Yawa, in dai ka wuce 70 kaga sai ka tsammani za a gafarta musu. To shine adadun ghairu mafhum. Suna nan da yawa a cikin Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka malamai suka yi ta bayanai. Wani ya ce, dan Abbas ya ce hiya ila 70 aqrab. Wani ce wane maganar 70? Gwargwadon fahimtarka da Qur'ani, gwargwadon fahimtarka da sunna, gwargwadon iya adadin da zaka gano. Yayi ko bai yi ba? Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce su kaba'ir idan ka nisance su, Allah subhanahu wataala zai tausaya maka, zai goge maka sagha'ir. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Allah shigar da mu mudkhalan karima. Idan kuka nisanci miyagun ayyukan, za mu kankare muku ƙananan, mu shigar da ku mashiga ta mutunci. Mashigar mutunci ita ce shiga aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Saboda haka a yi ƙoƙari a nisanci miyagun ƙananan ma, a yi ƙoƙari a riƙa kau da kai, ana taka tsantsan, ana taka tsantsan. Waɗannan zunubai kaba'ir suna hana mutum shiga aljanna a dawwama in dai ba a tuba ba. Sannan sukan tuɓe wa mutum adalci a rayuwar duniya. Ya ba adali ba ne, yana kaba'ir, ba zai shaida a kotun musulunci ba. Don me? Bai cika sharuɗan yin shaida a kotun musulunci ba. Wa shahidun sifatuhul mar'iyya adalatun tayaqquzun hurriya wal adlu. Man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi as-sagha'ira wa ma ubiha wa huwa fil 'iyani yaqdahu fi muru'atil insani. Shi shaida siffarsa a bar kiyayewa adalatun tayaqquzun hurriya. Adali ne, faɗakakke ne, ba mughaffal ba, ba ta'ihu ba. Hurriya ɗa dan bawa, Ubangiji ce in ka je ka ce kaza, za a iya juya bawa, aka ce to ban da shi, iya aikin ubangidansa ne shi bawa. Ya ce ka je ka ce kaza, ko ya masa kwaɗe ta ce zan yanta kan ka faɗa. Adalatun ta yaqudun hurriya wal adl. Shi adali man yajtanibul kaba'ira, mai nisantan kabira ɗin nan da muka ambata, wa yattaqi as-sagha'ira fil galibi. Sagha'ir ma galibin rayuwarsa yana nisanta ittiqa, wato an yaj'al an taj'ala bainaka wa bainash shay'i wiqaya, ittiqa. Daga naka samu taqwa. Saga'ir din ma ga kariya tsakaninka da su fil galibi kenan, koda akan subuce ko kallo, akan zarce ko magana, Akan zarce da sauran abubuwa dai a shiga abin da Allah bai halatta ba, amma ba kabira ba ne. Duk yadda za ka nisanci kabira. Ƙananan ma a same ka kana taka tsantsan fil galibi. Jama'a, muna ganewa ko ba ma ganewa? Saboda haka wannan su ne kaba'ir. To za mu gani. حدثني عمرو بن محمد بن بكير عن ابن محمد الناقد حدثنا إسماعيل بن علية عن سعيد الجريري عن سعيد الجريري حدثنا عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Yace muna zaune a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir?" Akbar siga me haka ake faɗa ko ba haka ake faɗa ba? Ismu tafdil sunansa. Saboda haka hadha kabirun wa hadha akbar, hadha tawilun wa dhalika atwal, hadha me alimun wa dhalika a'lam. A cikin kaba'ir kaba'ir na wanne ne yafi muni? Ya faɗa "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir" sau uku. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahihul Bukhari, in Allah ya kai mu za mu ga inda yake maimaita magana sau uku. Sai aka ɗauki wannan ya zama unwani don ya zama darasi ga wanda yake so ya karantar da jama'a, zai iya maimaita abu har sau uku saboda alfuruqul fardiyya bainan nas, individual differences. Wani in an faɗa sau ɗayan nan ya gama, in ka ce rubuto maka ma rubuto maka zai. Wani sai an faɗa sau biyu, wani sai an faɗa sau uku. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a majalisa yana so ya tafi da kowa. Saboda haka, saboda muhimmancin wannan wuri, "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir", sai da ya faɗa sau uku don kowa hankalinsa ya dawo, kuma ya amfani da tambihi ala. Sai ya ce al-ishraku billahi, haɗa Allah da wani shi ne number one, wa uququl walidaini, da saba wa uwa da uba, mahaifa biyu, wa shahadatu zur, da shaidar ƙarya, au ƙaulu zur, ko kuma maganar ƙarya, shakkar rawi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaulu zur ya ce ko shahadatu zur? Shahadatu zur a wurin shari'a an neme ka shaida tsakaninka da Allah. Kun san shaida a musulunci kashi biyu ce: akwai shaida fardu ain, akwai shaida fardu kifaya. Idan ba wanda ya san abu sai kai, an kira ka gaban alkali ka ba da shaida don a kuɓutar da haƙƙin wani ko don a kuɓutar da wani, to ya zama tilas a kanka ka je ka ba da shaida don a kuɓutar da mutum ko a kuɓutar da haƙƙin wani. Amma idan mutane da yawa sun sani, to kana da dama ka ce kai kana da uzuri, da Allah a nemi wani, tunda akwai wanda zai iya zuwa ya bayar, ba za a bar haƙƙin ya tozarta ba. To a nan ne shaida take zama fardu kifaya. Mun gane jama'a? Wanda duk ya yi shaidar ƙarya a gaban alƙali, aka ɗauki haƙƙin wani aka baiwa wani, Shi mutumin aka ba shi haƙƙin da ba nasa ba ya tafi, idan an gane da wuri a ƙwato haƙƙin a mero mai kaya kayansa. Idan kuma an ba shi haƙƙin wani ya tafi an rasa shi, ko kuma abin ya lalace, kai da ka ba da shaidar ƙarya kai za ka biya. Mu duba fiƙihun musulunci. Shehu Khalil rahimahullahu ta'ala da sharhinsa Jawahirul Iklil suka ce wanda duk ya shaidar ƙarya sai a zo a kewaya da shi a kasuwa, fil aswaq, wa yutafu bihi fil aswaqi, a kewaya da shi a kasuwa, wa yuqal inna hadha qad shahida bizur. Jama'a ku sani wanan nan da kuke gani yayi shaidar ƙarya. Sai a wuce gaba ma a faɗa musu, a wuce gaba ma a faɗa musu. Sannan wala yusakham wala tuhlaqu lihiyatu, ba za a shafa masa bakin gawayi a fuska ba, ba za a aske gemunsa ba, ba ruwan gemu. Kenan akwai wanda suka ce za a yi, yasa in ba haka ba me ya kawo wannan? Shehu Khalil ya tafi da cewa ba za a yi wannan ba, amma dai za a kewaya da shi. In an gama a sake shi kuma, in haƙƙi ya fito. To kana tsammanin zai iya zama a garin? In dai mai mutunci ne? To kuma kana tsammanin mai mutunci zai sake yi? Haka shari'a ta ce yi. To amma yanzu akwai ma 'yan son a kira su shaida su yi shaidar zur don samu wani abu. Wani zai ce a nemo shaida, ya je ya zaɓo, ya zaɓo, ya zaɓo, ya ce kun ga yadda abin yake, bani da gaskiya amma ku ban gaskiya, in an gama kuna da kaza kaza. Haka muka ji suna faɗa, kuma wataƙila ana yi shi yasa suka faɗa. To wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam muttaki'an fajalasa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qawlu zur aw shahadatu zur, yana kishingide sai ya zauna. Ya sunan hadisin da ya zo da wasfu irin wannan? Ko yana zaune sai ya tashi, ko yana tsaye sai ya zauna, ko sai ya yi dariya yana faɗan maganar. Hadisin yana da laƙabi ga malamai. Musalsal ko? Aba. To, sai ku je ku duba. In shi ne ku tabbatar, in ba shi ba ne, za ka canja ne? Au? A na ce in ba shi ba ne, in shi ne ku tabbatar. Ko za ka canja ne? To, Allah ya saka da alkhairi, ku je ku duba. Sai ya zauna, fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakat. Bai gushe ba yana maimaitawa wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, wa shahadatu zur, ko kuma ɗaya ƙaulin au ƙaulu zur, au ƙaulu zur, yana ta faɗa, yana ta faɗa, sai da muka ce laitahu sakata, ina ma yayi shiru haka. Me yasa yake ta maimaitawa? Saboda girman zunubin, kowa ya ji, kowa ya san muhimmin al'amari ne, don abin da zai sa a salwantar da haƙƙin wani ne. Shaida ba ƙaramin mutum ba ne a musulunci. Mutum da zai iya sa a kashe mutum. Mutum biyu suka ce wane ne ya kashe wani, sai a kashe shi. Mutum biyu adalai masu sifa da aka ambata. Mutum huɗu suka ce wane ya yi zina, suka tabbatar da sifa da komai, sai a kashe shi. Saboda haka shaida muhimmin mutum ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ta maimaitawa, yayi ta maimaitawa, sai da sahabbai suka ce ina ma yayi shiru, yana ta wahala.
Jama'a, muna ji ko ma ji? وحدثني يحيى بن حبيب. Na'am, lokaci yayi. To insha Allah ta'ala sai darasi na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna, da jikan iyaye da kakanni da malumanmu na sunna, sauran ɗan uwa maza da mata, babba da yaro. Allah ya kai rahama a kaburburan mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Akwai tambaya? Wa alaikum assalam. Na'am.
Wannan kalma ta laita maka bin nan na waye?
Wace?
Laita.
Eh?
Laita.
Kullum aka ce maka ko ba su kullum suka ce ba? Sahabbai da suke tare da shi.
Lamirin laita.
Eh?
Na mai laifin ne kuma zuwa ga annabi da yake
Laitahu sakata, ai ma'anar laita ma'anar dama ya shiru, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Ka gane? Wa alaikumus salam. Na'am.
Kuma mutum ya shiga gidan rediyo ya ta kamba mutum kan wani aiki da ake so yi, kuma mutuncinsa bai kai a kamba shi ba. Ya ta faɗa, ya ta faɗa, ya yayata saboda mutane su san shi.
Wannan ya koma babin madahu, al-ghulu fil madhi, wuce gona da iri wurin yabo. Shi ba babin su ɗaya da wannan ba, shi ma dai laifi ne, kamar yadda mawaka suke yaba mutum ya wuce matsayinsa. Wannan abun ya daɗe, ba yanzu ba ne. Saboda haka wasu ma a yabo ga jagora ko wani babban mutum har sabo suke yi. Wannan kuma musulunci ya hana, musamman mawaka. Ash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun annahum yaquluna ma la yaf'alun illa allazina amanu, har zuwa ƙarshe. Saboda haka ina ce nahnu al-kiramu fala hayyun yu'adiluna minna al-muluku wa fina tunsabu al-bi'u ma shi'ta la ma sha'at al-aqdar faf'al fa anta al-wahid al-qahhar. Wannan ba kafirci ba ne ba? To an faɗa wa wasu manya, ma shi'ita la sha'at al-aqdar fahkum fa anta al-wahid al-qahhar. Allah ya sauke. Ba kyau, ba kyau malam. Ya kamban mutum ya wuce matsayinsa ba kyau. Amin. Shikenan. Na'am. Tace tasna'u, wato ko ka kyautata wa mai marar sana'a. Ka gane? Har na kawo lafazin mace, ya ke ce mata ita marar sana'a mace. Ai in ka samu af'al na namiji, to macen fa'ala suna shine macen, shine ma'aunin macen. Abyad bayda, aswad sauda, akhdar khadra, ahmar hamra, zuwa ƙarshe.